Fa turƙashi. Wani jami'in sojan Najeriya ya yi wani bayani masu ratsa zuciya cike da alhini da kuma nadama kan irin abubuwan da suka dinga faruwa yayin gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya. Ya koka akan irin umarnin da aka dinga basu kan zaluntar talakawa yayin gudanar da wannan zanga-zanga. Wannan soja dai ya ce su ma talakawa ne, domin 'ya'yan masu kuɗi ba sa taɓa sa wannan kakin domin su fito a yi fafutuka da su a jeji da ma titunan gari, amma hakan ta sa ake ta ba su umarni daga sama ba tare da sun tsaya sun yi tintintini ba, suka dinga harbe-harbe tare da kashe 'ya'yan talakawa uwa kiyashi. Wannan al'amari dai ya sa wannan soja ya yi nadama tare da kira ga 'yan uwansa sojoji a kansa hankalta, su kula kuma su gane cewar wasu manya-manyan jigajigai ne masu ba su umarnin, wanda 'ya'yansu ba sa irin wannan aiki, sai dai su da suke 'ya'yan talakawa kuma sanye da kaki su zo kuma su zalunci 'ya'yan talakawa. To wannan al'amari dai abin takaici ne. Mai sauraro, za mu so ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar bayani daga bakin wannan soja. Muna fatan alkhairi gare shi tare da fatan Allah ya ƙaro ire-iren su masu tintintini da kuma tunani akan abin da ya dace, tare da nadama idan aka yi ba daidai ba a tuba a koma ga Allah. To Allah ya iya mana, ya yafe mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya kuma ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, ya kuma yi mana gamnakatar, ya kawar mana da zaluncin azzalumai a faɗin Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. In gode, ayi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Wannan bidiyon na yi sa ne akan yan uwa na jami'an tsaro, police, soja. Akan mu ne wannan bidiyon. Ya kamata a ce a matsayinka na soja ko police, kar fa ka manta mu talakawa ne. Duk wanda kaga ya saka wannan uniform ba dan mai kuɗi ba ne, dan talaka ne. Dan mai kuɗi wanda ya san mahaifinsa yana da kuɗi ba zai je saka wannan uniform ɗin ba. Kuma akwai a cikin tsirare ne, ba su da yawa. Amma in dai har kai ɗan mai kuɗi ne, mahaifinka yana da kuɗi sosai, wallahi ba za ka samu wannan uniform ɗin ba, saboda ka san cewar wahala ce. Ina so mu gane wani abu. Ana ba mu oda, ko kuma in ce ana ba mu umarni. Umarnin da ake ba mu, muna zuwa muna zaluntar 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu waɗanda daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin. Daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin. Wanda a yau duk wani abu da ya same ka, wallahi tallahi babu wanda zai kai su jimami akan abin da ya same ka. To me zai sa wani ƙato yana zaune a ofis ya baka wani umarnin da zaka zo ka riƙa kashe al'umma, kana kashe su kamar dabbobi, kamar kiyashi? A matsayinka na mutum mai hankali, kai ba dabba ba. Kawai wani yana zaune kawai sai ce ma je kai kaza, ba za ka tsaya kai tunani da kwakwalwarka ba, kaga wannan abin ya dace ko kuma wannan abin bai dace ba. Kar fa ka manta, shi wannan da ya saka ka je ka aikata wannan abu sama da kai yake, kuma shi ya san me ya tanada. In har ka je ka aikata wani abu, daga ƙarshe shi da ya sa ka je kai, wallahi zai yi denying, ya ce shi ba shi ya saka ba, zai ce ba haka ya saka ka je kai ba. Daga ƙarshe ma shi zai yi signing ɗin takardar da za a kore ka daga aiki. A matsayinka na mai tunani mai hankali, ya kamata ka san me kake. A Najeriya fa muke, ba fa wata ƙasa ba. Kuma kowa, yaro da babba, yanzu ya san abu mai kyau, ya san mara kyau. Saboda yunwa da talauci ya koya mana hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To don haka shawarar da nake so na bawa jami'an tsaro 'yan uwana, duk abin da wani zai sa mu yi, mu riƙa tunani kafin mu aikata wannan abu. In ba haka ba, daga ƙarshe zai zo ya samu da na sani. Kuma fa kar fa mu manta, a yau in Allah ya ara mana lokaci muka je muka yi complete 35 years, ban san na polisa ko shekara nawa bane kafin su yi ritaya. In fa kai ritaya, kar fa ka manta.
Gidan nan da ka bari nan fa za ka dawo fa ka ci gaba da rayuwa ba, ba fa wani duniya za ka tafi ba, gidan nan dai za ka dawo. To idan har baka aikata abu mai kyau ba, kai kana da fuskar da za ka zo ka zauna da wayannan mutanen? Mu zauna mu yi tunani, mu zauna mu yi tunani da kwakwalwar mu. Ba komai ba za a saka ka je ka aikata. Duk abin da za a ce maka ka je kai, ka zauna ka yi tunani kafin ka aiwatar da shi. Mu mutane ne, Allah ya ba mu kwakwalwar da za mu zauna mai tunani mai kyau, mu bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shawara ce ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin mutum da na aljan.
Akan ina son tsokaci akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya sauransu akan zanga-zanga. Ni ɗan Najeriya ne amma ina zaune a Libya. Muna kallon irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu Najeriya da irin zanga-zangan da ake yi da kuma irin asarar rayukan da ake yi da jami'an tsaro suke yi. Wannan abun bai dace ba tsakani da Allah. Wannan abun bai dace ba. Ba abu ne da ya dace ba. Matasa sun fito suna zanga-zanga akan tsadar rayuwa, akan matsalolin da ake ciki, rashin tsaro, rashin wadataccen tsaro da tsadan hawan farashin abinci da sauransu. Amma an bi baya ana ta kashe, a kashe, ana ta biya, ana ta kashe mana matasa, matasa ana ta kashewa, ana ta kashewa. Kisan da an kasa samun wanda zai tsawatar ma jami'an tsaro akan su dakatar da wannan kisa da sauransu. Wannan abu zalunci ne, ba wannan zalunci ne. An tauye mutum haƙƙin shi kuma an hana shi ya fito ya faɗa damuwan shi. Ba irin wanda ake, ba inda ake irin wannan face wannan baƙan azzalumin ƙasa Najeriya. Ya kamata gwamnati ta duba kukan jama'a kuma ta waiwaye su. Ga kashe-kashe a arewacin Najeriya, kashe-kashe ba dare ba rana, duk an maida mata sun zama zawarawa, 'ya'ya kuma duk an maida sun zama marayu da sauransu. Wannan abu ba shi da fa'ida. Ya kamata gwamnatin tarayya ta dubi jama'a da idon rahama gaskiya, da gwamnoni da 'yan majalisu da sarakanmu da malamanmu, ya kamata a dubi wannan lamari. Insha Allahu, na gode.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.